A washe garin bayyanar matakin ƙarin kuɗin man gazuwal ɗin da gwamnatin Nijar ta ɗauka a bisa dalilan da ta danganta da yaƙin Rasha a Ukraine, ministan suhuri da ministan kasuwanci da na man fetur da na makamashi da na kuɗin ƙasa suka shiga tantaunawa da shugabannin ƙungiyoyin masu motocin jigilar fasinja da na dakon kaya don zakulo hanyoyin takaita matsalolin da ka iya biyo bayan wannan mataki, abin da ya ba da damar cimma matsaya. Ga ministan suhuri Alhaji Alma Umaru ɗauke da bayanin alkawalan da gwamnati ta ɗauka.
Muka ce na farko za a ɗauki matakai a ko'ina gazuwal ya wadata, a same shi a ko'ina. Na biyu, mun ce ba za mu ƙara kuɗin wuta lantarki. Na uku, motocin su yau da yawa sun gaji, ba su da halin su sai sabi. Gwamnati za ta kama tare da masu hannu da shuni, yaya ne za mu taimaka musu yadda za su je ko ina su yi aiki a nan Nijar da ƙasashen waje. Na huɗu, kamar yadda doka ta faɗi, in mota ba ta da lambar Nijar, ba ta 'yancin ta zo ta yi suhuri a cikin ƙasanmu. Ta za mu kiyaye da wannan, duk aiki na cikin ƙasa sai mota ta ƙasa za ta yi shi.
Su ma masu motocin jigila waɗanda suka hada da na tashoshin ƙananan motoci da na kamfanonin jigilar fasinja da masu dakon kaya sun amince ba za su ƙara kuɗin mota ba, kamar yadda za a ji daga bakin babban daraktan kamfanin Al'izza Transport, Muhammad Albakai.
Protocol d'accord wanda aka yi da gwamnati, zancen ƙari bai taso ba gare mu. In ka ga ƙarin da aka ce ƙari ne wanda za a yi kalkashin idon gwamnati, shi ba zai ji ma talaka ba wanda zai hito ya ce an yi ƙari. Mu mun gamsu da abu in ana yin ayi abu na gaskiya, ƙarin da bai kai bai kawo ba, wanda ba zai kawo matsala ba.
Ƙungiyoyin kare hakkin mabukata sun sha alwashin bin diddigin wannan yarjejeniya don ganin ɓangarorin ba saba alkawali ba, in ji shugaban ƙungiyar ADDC Wadata, Malama Manuri.
Yadda aka cimma yarjejeniyar, gaskiya alhamdulillah. Tunda duk abin da ake gudu kamar hauhawar farashi na kayayyaki, ya kamata duk abin da 'yan sandika suke buƙata, musamman ma abin da ya shafi suhuri, a biya musu dangance da kal consommateur nigerian ya shiga cikin matsala, musamman ma hauhawar farashi. Mu za mu bi sau da ƙafa, in akwai ƙari na farashi abin da ya shafi suhuri, to insha Allah za mu shaida gwamnati.
A nan gaba gwamnatin ta ce za ta fara irin wannan tantaunawa da ƙungiyoyin direbobin taksi domin cimma yarjejeniya akan maganar kuɗin motocin haya a biranen ƙasar. Matakin ƙarin kuɗin man diesel wani abu ne da hukumomin Nijar suka ce sun bullo da shi domin takaita yawan motocin da ke shigo ƙasar daga waje don sayan man da arha. Lamarin da suka ce idan ba a yi wani abu a kai ba zai iya shafar ayyukan tsaron ƙasa.